Alaikum, barkanmu da dare, da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina muku fatan alkhairi. A wannan dare zan nuna muku wasu dabaru na yacce za ku gane tokens da zai iya migrating daga Pump.fun zuwa DEX Screener. Wannan wanda wasu alamomi ne guda biyar da ake kallo domin a gano tokens da zai yi migration, wato funding curve ɗinsa zai cika zuwa DEX Screener, wanda wannan abu ne wanda yake matuƙar wahalar da mutane, wanda idan ka kalli wannan abubuwan ka ga sun faru da tokens, ko da a ce bai yi migrating ba, ka ga wani yakan yi 2x, 3x. Abin da muke buƙata da ku shine ku mana liking, ku yi subscribing, kuma ku yi sharing ɗin wannan channels ɗin. Sannan akwai channels ɗinmu da muke sa signal, zan ajiye muku link a comment section. Ko yau tokens biyu muka sa, iya su muka yi trade, ɗaya ya yi 3x, ɗaya kuma ya yi 2x. Yanzu ku biyo ni cikin wannan karatu, ku kalla har ƙarshe domin ku amfana. Na farko za mu zo, idan muka zo za mu ɗauki mu ce DEX Screener. Idan muka zo wajen DEX Screener, za mu ce to nan gurin gashi za mu yi amfani da Pump.fun na cikin DEX Screener, saboda me? Ya riga da nan ne za mu ga including the transactions, including the komai. Yauwa, za mu gan shi a nan cikin. To, da farko abin da za ku yi, sai ku jira wannan guri ya gama verify, wato nan gurin ya gama verify. Ana yin checking na security, na security check ne, wato kamar a zuwan mutum ne kai ko ba mutum ba ne ba. They want to confirm it, suna so su yi confirming. Yauwa, to gashi nan shafin DEX Screener ya riga da ya gama confirming. To, ta yaya za ka gane? Abin da za ka fara yi, za ka zo nan gurin da aka sa explore. Idan ka zo gurin da aka sa explore, sai ka zo nan ka mai da shi iya chain ɗin Solana blockchain. Idan ka mai da shi iya Sol da yake iya gurin da yake kan Solana blockchain, sai ka jawo haka. Idan ka jawo haka, sai ka zo nan wajen da aka sa Pump.fun. Kun gane Pump.fun? Wato Pump.fun shine platform ɗin da ake ƙirƙirar tokens da suke kan Solana blockchain. Kun gane? Shine wannan guri da ake ƙirƙira. To, abin da za ka fara duba a nan gurin idan kana so ka gane tokens zai yi graduating ko ba zai yi graduating ba, na farko za ka fara kallon lokuta. Yanzu kamar wannan da aka ƙirƙira sakan 25, sakan minti 1, bara mu shige shi. Za mu shiga wannan tokens ɗin. Idan muka shiga, kun gan shi, wannan shine tokens ɗin da za mu kalla. Gashi ya dawo 3 point, ya dawo 8 point something k. Kun gane? 8.3K ya dawo daga fara bugawar shi. Kun gane? Sannan ga kuma volume ɗinsa. Kun gane? Ga volume ɗinsa nan, yana da volume na almost 19K. To, abin da za ka fara kalla a nan gurin, kawai nan wajen transaction za ka fara shiga. Idan ka shiga transactions, akwai abin da muke kira da liquidity. Idan aka ce liquidity, shine yawan kuɗin da yake hawa kan tokens. Kun gane? Especially a ce buy transactions. Yanzu idan muka kalli wannan tokens ɗin, za mu ga yacce ake siye ya riga da ya fi siyarwa yawa. Kun gane? Za ku ga gashi kusan buy ne, amma kuma me? Kun ga yanzu ana ta siyarwa, wanda kuma me haka shine zai sa tokens ɗin ya karye, wanda a duk lokacin da kuka zo kuka ga haka, to already tokens karyewa zai. Kuma yanzu idan muka duba, ya riga da ya karye tunda ya dawo 3K. Yanzu za mu zo mu ɗauki wani Justice for, menene sunan tokens ɗin. Yanzu a misali za mu ɗauki wannan tokens ɗin, mu ce to a misali muna so mu gano tokens ɗin nan ko zai yi graduating ko kuma me ba zai yi graduating daga Pump.fun ba. To, idan kuka kalla wannan tokens ɗin, almost 22 hours, amma me? Ba shi da volume. Menene ya hana volume? Na abin da ya hana volume, na farko har yanzu ba su yi ɗora mashi handle da suka yi updating ɗin profile ɗin nasa ba. Yanzu to a misali idan muka duba, sai mu ce to bara mu ɗauki wani. Yanzu a misali mu ɗauki wannan, okay, bara mu ɗauki wannan wanda ya kai irin kamar 12K ɗin nan. To amma me, ko da a ce bai da wannan characteristic ɗin, za mu yi amfani da shi domin mu yi wannan. To yanzu a misali idan muka kalli wannan, abu na farko da za ka fara kallo ka gane token zai yi graduating ko kuma me, alamomin da suke sa zai graduating shine na farko volume. Idan ka zo kana duba tokens da bai fi irin minti 15 ba a Pump.fun, ka ga yana samun volume sosai, to hakan yana nuna liquidity yana hawa kansa sosai, kuɗi yana hawa kan wannan tokens ɗin sosai. Sai abu na biyu, sai ka zo nan gurin, sai ka duba tsakanin buy da kuma sell wanne ne ya fi yawa. Kun gane? To sai ka tabbatar wanda suke yin buy ya riga ya ninninka sellers sosai. Misali idan kamar a ce a cikin sakan 5 wanda suke siye kamar sun kai irin wallet 20, to za ka ga masu siyarwa ba su fi wallet uku ba ko kuma wallet huɗu. Kun gane? Za ka ga kuma mai sai abu na uku shine yawan amount na kuɗin da ake siye akan wannan tokens ɗin. Kun gane? Za ka ga ana iya shiga da $150, ana iya shiga da $200, ana iya shiga da $300 akan shi wannan tokens ɗin. Duk da tokens ɗin yana da hatsari, tokens da yake pump suna da hatsari, is very volatile, is very wannan risk. To za ka ga ana iya har a sa masa $500, ana iya a sa mai $300, ana iya sa masa $400, wanda wannan high liquidity ɗin shine zai sa immediately funding curve ɗinsa ya cika, ya yi migrating zuwa DEX Screener, more especially a ce tokens ɗin trend ne, meta trend. Kun gane? Trend ne da yake faru immediately a wannan lokacin. To trend ɗin kuma sai ya jawo investors, sai suke sa kuɗi sosai a wannan tokens ɗin. To sa kuɗin shine zai yi pushing ɗinsa zuwa migration. Kun gane? Sai abu na uku, shi abu na huɗu shine wani kalar wallet ne suke siyan wannan tokens ɗin, ko kuma wani kalar wallet ne suke siyarwa. Kun gane? A duk lokacin da ka zo sai ka ga masu kalar wannan wallet ɗin, ana kiransu da sababbin investors. In dai ka ga wannan wallet ɗin, sabon investor ne, bai taɓa yin trade akan wannan tokens ɗin ba. Idan kuma ka ga wallet tana da wannan kalar rabin ta siya, to hakan yana nufin wannan wallet ɗin, kun gane, DCA ta yi, akwai tokens ɗin a cikin wallet ɗin. Maybe ƙarshe ta yi nazari, ta gane tokens ɗin zai iya yin abin kirki, shi yasa sai ta ce to bara ta zo ta yi addition ga wannan tokens ɗin maimakon ta yi subtracting. Yanzu wannan da muka kalla, akwai wannan wallet ɗin da muke gani wacce na zagaye, hakan yana nufin akwai tokens ɗin a cikin wallet ɗin. To sai kuma me ta zo tana siyarwa. Kun gane? To kuma yanzu idan ka kalli wannan tokens ɗin, ba shi da characteristic ɗin da zai migrating saboda wannan kalar transactions ɗin da ake. Inda a ce kalar wancan tokens ɗin ne trend mai ƙarfi, a cikin ƙanƙanin lokaci za ka ga suna ƙoƙari su yi pushing ɗinsa zuwa migration. Za ka ga me ba a siyarwa, sai dai siye da ake yi. Kun gane? Sannan sai abu na huɗu, sai abu na biyar shine me wallet ɗin dev. A duk lokacin da ka zo kana analysis ɗin tokens da bai fi minti 5 ba, minti 6, market cap ɗin shi yana $6,000, dala 4,000, dala 5,000, ka ga wallet ɗin dev tana siyarwa, to wannan yana nuna maka tokens ɗin ba zai je ko ina ba, zai riga zai mutu. A nazari da na tsaya na yi shine a duk lokacin da aka ƙirƙiri tokens wanda yake da kyau, kun gani har $300 ana sawa ana fita kuma da $360 da wani abu. To inda a ce ba a fita, tuni sun riga da sun yi pushing ɗinsa zuwa migration. A duk lokacin da aka zo aka ƙirƙiri trend mai kyau, za ku ga a irin wannan stage ɗin na tokens da yake pump, wallet ɗin dev ba ta taɓa fara motsa tokens ɗin wani har sai ya yi migration, sai ku ga ta fara siyarwa. Kun gane? Already za su biya DEX, za su yi boosting wasu ko su 30, wasu su 50. Ko da a ce sun yi bundles ɗin percentage mai yawa, za ku ga ba sa sai da wannan tokens ɗin ko da na percentage guda ɗaya har sai tokens ɗin ya riga ya migration. To shi yasa idan ka shiga tun a 5K akan tokens da yake yana da kyau, kun gane, yana da wannan characteristic da na lissafa, wani za ka ga sai lokacin da ake sa liquidity sannan zai fita, saboda akwai abin da ake cewa block zero buyers, su kuma za su zo su yi taking over, da kuma wasu bundles za su zo su yi taking over a wannan space ɗin. Kada ku sha'afa, wannan channels taku ce, ku mana liking, ku mana subscribing, kuma ku yi sharing ɗin channels ɗin saboda me wasu su zo su ma su amfani wannan karatuttuka da muke koyarwa saboda Allah. Sannan bacin wannan abun da na gaya muku na wallet ɗin dev, za ku ga kwata-kwata ba ta motsawa, kuma kun ga ko a wannan token ɗin za ku ga wallet ɗin dev kwata-kwata ba ta sai da wannan token ɗin. To sai abu na biyar shine nan gurin holders. Za ka ga a lokacin da ka fara yin analysis, idan a ce holders ɗinsa ba su fi irin 50 ba, za ka ga to kafin a ce cikin mintuna za ka ga holders ɗin sun yi zuwa 100, zuwa 200, haka zuwa 150. Saboda me? Daga haka ne za ka ga sun yi pushing. Lokacin da zai migration, wasu za su zo su yi sniping ɗin shi a block zero transaction, wasu za su zo su yi sniping ɗin shi after block buyer, su zama second buyer na wanda after liquidity, sai ka ga tokens ɗin ya je 600. Sannan sai kuma abu na shida shine wannan transaction count. Wannan yacce ake yin transaction in second, za ka ga ƙanƙanin lokaci kamar walƙiya ake shiga saboda mai tokens yana da, amma idan ka kalli wannan za ka ga almost yanzu one minute ba ma a kuma yin transactions a kai ba. To.
To abubuwan da na lissafa a wannan shine, kun ga yanzu sun biya DEX Screener, kuma duk muna ciki suka biya. Gashi ya kai 14K da ya tafi, sai aka samu wasu suka yi taking profit, sai kuma ga volume za ka ga yana ƙaruwa. To inda a ce trend ne mai kyau, tuni ya riga da ya migration tuni cikin ƙanƙanin lokaci. Na farko abin da za ku fara dubawa a duk lokacin da kuke neman trend ko kuma kuke neman meta trend tokens a Pump.fun, na farko ku tabbatar trend ne. Sannan na biyu, ku duba how many tokens dev ya taɓa ƙirƙira, sannan kuma me migrations nawa suka taɓa yi. Kamar idan a ce ya taɓa ƙirƙirar guda 200 amma bai fi uku ne suka yi migration ba, kun ga mayaudari ne. Sannan sai abu na uku shine transactions count, yanayin yacce ake shiga in saka. Sannan sai na huɗu, kuɗaɗen da ake sawa, ku tabbatar manya ne. Sai na biyar, ku tabbatar yanayin buy ya fi yanayin sell, sannan kuma mai manyan kuɗi ake sawa. Sai na shida, wallet ɗin new investors, za ku ga su ne suke ta siya. Sannan sai na bakwai, wallet ɗin dev, za ku ga kwata-kwata ba ta motsa tokens ɗin har sai tokens ɗin after migration, saboda idan ta ce tana motsa tokens ɗin, to gaba ɗaya tokens ɗin zai riga da zai mutu ne. Kun gane? Sannan sai na shida, sai na bakwai. Na bakwai me na ce? To kun dai ji duk bayanin da na yi. Kun gane? Kada ku yi wannan, ku yi liking, ku yi subscribing, ku yi sharing. Insha Allah dukkan wani abu mai amfani za mu ci gaba da kamo muku shi domin ku riga da ku amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.